Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa Bikas Hausa News TV, wato channel ɗin da yake kawo muku fashin baki ko kuma labarurruka dangane da lamarurrukan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya ko kuma duka duniya, wato Bikas Hausa News TV. A yau za mu kawo muku illar da ta kawo yajin aikin ASUU, wato University na Najeriya gabaki ɗaya, illolin da suka ja dangane da wannan yaji da aiki da aka yi har na tsawon wata 6 zuwa wata 7. Akwai illoli masu ƙarfi wanda wannan yajin aikin ya jawo, kuma in kuka biyo mu za ku ji illolin gabaki ɗaya. Za mu muku fashin baki sosai akan wannan yajin aiki da ake yi. Hoto da kuka gani na farko da na biyu ya kasance shugaban ƙasa da kuma shugaban ASUU suna da haƙƙi akan wannan yajin aiki da ake. Shin mai sauraro, ka san da cewa yajin aikin ASUU akwai siyasa a ciki? Ka san mu 'yan Najeriya ba ma barin komi, komi sai mun sa siyasa a ciki. To ka karkaɗa kunnenka domin ka ji illolin da wannan yajin aiki na ASUU ya jawo wa matasa, ko kuma in ce ba wai matasa ba, ga dukkan Najeriya ga baki ɗaya. Kuma duk wanda suka ja wannan abun illa shugabanmu wanda muke kira Buhari. Mutane, ku yi mun afuwa, za ku ji na ce muku Buhari shine shugaba, shi ya kamata ya yi jagoranta komi, ya lafar da komi, amma ya yi biris, ba ruwansa da abin da yake faruwa. ASUU su kuma suna nan suna tafe, suna kan yajin aikinsu, amma a bisa rahotanni da muka samu da kuma irin itifaki da muka yi akan nazari akan wannan ASUU yajin aikin nan, akwai siyasa a ciki. Shin me ya jawo yajin aikin har ya kai wannan lokacin? Shin a da baya a yajin aiki ne? To mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel mai albarka ka ji illar da take cikin wannan yajin aiki. Jami'o'i sun sha yin yajin aiki a ƙasar nan, amma ba su kawo wata matsala ba sosai. Amma wannan yajin aikin da kaga aka yi na ASUU na wannan lokacin 2022 da muke ciki, wanda ya kai wata 7, ba ƙaramin illa ya jawo wa Najeriya ba, especially matasa. Ka biyo mu ka ji wannan illoli a wannan. Mai sauraro, wannan yajin aiki da kake gani, illa ta farko da ta kawo, ta ba da contribution wajen insecurity. Sannan na biyu, illa ta biyu, tattalin arzikin Najeriya ya taɓu sosai fiye da yadda ake zama. Zaman banza ya ƙaru, sace-sace ya ƙaru, ƙwace-ƙwace ya ƙaru, rashin aikin yi ya ƙaru, ba abin da bai ƙaru ba dangane da duk wasu ɗalibai duk suna gida. Dalilin wannan yajin aikin da ake yi, akwai ɗaliban da da yawa wannan shine zai yi sanadiyyar barinsu makaranta. A rahoto mai kyau da muka ji, akwai 'yan leƙen asiri ko kuma masu bincike wanda ake kira DSS sun yi confirming out cewa akwai ɗalibai, ɗimbin ɗaliban Najeriya wadda dalilin wannan yajin aiki ba aikin yi, babu kuma abubuwa, ga rashin sukuni, ga tattalin arziki yana karyewa, ba su da abin da za su yi. To wannan shi ya jawo har suka shiga ƙungiya ta 'yan ta'adda. Za ka yi mamakin jin wannan magana. Akwai ɗalibai da yawa wadda suka shiga ƙungiyar ta'addanci a dalilin wannan strike ɗin, domin su tunda Najeriya ta kasa ba su karatu, to bari su shiga inda za su yaƙi gwamnatin ita da kanta. Kaga wannan ba ƙaramin illa ba ce, mai gida. Kuma duk wanda ya ja wannan abin illa shugabanninmu. So ina ƙara fashin baki akan wannan abun, ba ma kawo rahoto ba tare da hujja ba, ba ma yin ƙwanmu ba tare da zakara ba. Duk inda ka ga mun yi magana a wannan channel ɗin, ka tabbata muna da hujja da kuma abubuwan da za mu faɗa. Sannan ASUU ita da kanta, wannan strike ɗin da kake gani ya jawo mata matsala sosai, saboda akwai lecturori da yawa wanda suke karɓan albashi wanda ba su da plan, ba su da plan B. Yawanci duk sun shiga wani irin rayuwa na ha'ula'i wanda babu kuɗi a hannunsu. Ya zamana suna zaune ne a gida.
Babu aikin yi. Sannan kuma a bisa zarginmu da muke yi, ita kanta wannan ASUU, ita kanta ƙungiyar ASUU ta jami'o'in Najeriya, ita karan kanta muna zarginta cewa wannan yajin aiki da ta ja shi har zuwa wannan lokaci ya zamana akwai wanda suke sponsoring ɗinsu ƙasa domin a ɓata wannan gwamnati ta Baba Buhari. Mu mun yi itifaƙin cewa mun san da wannan, shi yasa suke jan wannan yajin aikin. Ba mu ce wai ASUU ba su da gaskiya ba, suna da gaskiya, amma alƙawarurruka da aka yi musu dangane da abubuwan da suke faɗa a kai, dangane da albashinsu, dangane da equipment, kayan aiki na jami'o'i da za a kawo, tun ba a yanzu aka yi musu alkawarin nan ba, tun zamanin gwamnati da ta shuɗe, to ba a biya musu ba. Kun ga ba Buhari ba ne ya yi musu wannan alkawari, amma da yake mutanen sun ga 'yan siyasa suna ta wadaƙa da kuɗi, suna samun abin da lecturer baya samu a wannan lokacin Baba Buhari ya saka musu ragama, 'yan siyasa sai fantamawa suke, shi yasa lecturori da shugaban ASUU ma suka ji haushi, suka ce to su ma dukiyar ƙasar suna da haƙƙi a cikinta. Saboda haka a wannan lokaci suka tayar da zanga-zanga domin a ba su kuɗaɗensu wanda waccar gwamnatin ta yi musu alkawari. To suna da gaskiya, ba zai yi a samu makaranta ba ko kuma jami'a wanda babu kayan aiki. Kayan aiki yana ɗaya daga cikin abin da ake yin ko. Kamar yadda na faɗa, kayan aiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a riƙa koyar da ɗalibi. Sannan in ka lura, yanzu muna samun graduate, kafin nan ma muna samun graduate na university wanda kawai kwalin ne a hannunsu, amma babu practical equipment, babu practical ɗin a tattare da su. Kawai an je an yi jami'ar ne, an wuce ta cikin makaranta. Kaga kuma ba haka ake so ba. Saboda haka Baba Buhari yana ɗaya daga cikin wadda ya kamata ya jajirce dangane da ilimin nan. Na tabbata Babu Buhari ya san cewa dalilin wannan yajin aikin zai ja masa baƙin jini, sannan kuma ya ɓata masa mulki, amma ya yi biris yaƙi. Sannan ƙungiyar ASUU kuma an so a sasanta da ita domin su dawo daga yajin aikin nan, amma ina, saboda da buƙata ko kuma wanda yake sponsoring ɗin nasu, ina, ba za su amince ba. Saboda inda ASUU za su yadda, garinka baya zubewa ka kwashe duka. Idan aka biya musu wata buƙatar tasu, ya kamata a ce sun yi haƙuri, sun dawo sun ci gaba domin Najeriya gabaki ɗaya. Amma ina, sun carke saboda wasu dalilinsu na siyasa. Mu mun tabbata na siyasa. Yanzu ka duba ka gani, ɗalibai nawa aka yi asara a Najeriya wadda suka fada cikin ƙungiyar ta'addanci? Nawa ne wadda ba su da sana'ar yi? Nawa ne wanda ƙarshen makarantarsu kenan? Nawa ne wanda suka bar ƙasar dalilin wannan yajin aiki? Nan mutum nawa ne saboda wannan yajin aikin suka shiga wani irin hali wadda ba za ka iya kwatanta shi ba ma? Mai sauraro, mai sauraro, za ka yi mamakin jin wannan maganganu dangane da abubuwan da suke faruwa. Ni na tabbatar akwai wani abu a ƙasa, there is something behind the ground. Akwai wanda suke sponsoring ɗin ASUU dangane da wannan strike ɗin. Amma mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel ɗin, za ka ji su wane ne suke sponsoring ɗin ASUU dangane da wannan strike ɗin. Dangane da wannan strike ɗin, za ka ji kuma me yasa Baba Buhari ya ƙi biya musu buƙatunsu. Shin wannan Buharin, Buharin da muka sani ne ko ba Buharin da muka sani ba ne? Shin ɗalibai nawa ne suka fita suka tafi ƙasar waje domin karatu, ko kuma ɗalibai adadi nawa ne suka faɗa banditry, wato suka zama 'yan ta'adda? Sauraro, in ka lura, tun da aka fara yajin aikin ASUU aka ɗan yi watanni, za ka lura aikin ta'addanci ya ƙaru a Najeriya, fasa bututun pipe ya ƙaru a Najeriya, rashin zaman lafiya ya ƙaru a Najeriya, dalilin wasu ɗalibai da aka samu wadda suka Bisa tafarkin sirri suka shiga cikin wannan lamari na tayar da hankalin jama'a, ko kuma to suna da hujja, ba su da aikin yi, kuma zuciyarsu ba za ta iya zama haka ba. Dole ne su samu abin da za su yi, ko su zama 'yan ta'adda ko kuma su zama masu fasa bututun pipe, saboda a nan ake samun kuɗi. Saboda haka kaga wannan dalili shi ya ja illar da ta kawo wa Najeriya dangane da wannan yaji na ASUU. Saboda haka Baba Buhari, ya kamata ka miƙe tsaye, ka san abin da kake yi kuma ka san abin da ƙasar mu take ciki. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, wato Bikas Hausa TV, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Wannan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku fashin baki da wasu sirrika wanda mu jama'a ba mu sani ba dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Ka biyo mu a wannan channel ɗin, za ka ji bayani dangane da ASUU strike, sannan da sauran labarurruka da kuma yadda za a yi tackling ɗin wannan strike na ASUU. Muna dai roƙon Allah, Allah ya taƙaita abubuwan da suke faruwa a Najeriya haka, sannan shugabanninmu Allah sa su gane, masu sponsoring ɗin wasu don su ɓata wani gwamnati, ya Allah ka shirye su, ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan strike na ASUU. Sauraro, kada ka dai manta, muna ƙara roƙonka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, shi zai ba mu daman kawo muku rahotanni irin wannan. Ni ne naku Bikas, wadda yake kawo muku fashin baki dangane da lamarurruka da suke faru.